من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الكلام كلام الله, وأحسن الهدي هدي نبينا محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan dare mai albarka a cikin wannan masallaci na Darul Hadis a cikin wannan gari na Mubi a jihar mu ta Adamawa a ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah sarkin sarakuna, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Muna cikin tafsirin Suratul Kahf, sura ta 18 daga jerin gwanon surorin Alkur'ani mai girma ta sama. A jiya idan ba a mance ba mun sai akan aya ta 15, za mu tashi akan aya ta 16 insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana arziki da ikhlasi a farkon karatu, ya yi mana arziki da ikhlasi a tsakiyar karatu, ya yi mana arziki da ikhlasi a lokaci da za mu aiki da abin da muka karanta. Allah muna roƙonka ka sa abin da muke karantawa ya zame hujja a gare mu ba hujja a kayanmu ba. Aramma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa izi itazaltumuhum wa ma ya'buduna.
اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi lokaci da suka tsaya a gaban wannan sarki suka ce masa: Ubangijinmu shine Ubangijin samai da ƙasa, ba za mu taɓa kiran wani da sunan Allah ba, ba za mu taɓa bauta wa wani da sunan Allah ba, lallai sai dai Allah guda ɗaya wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi. In kuwa muka yi haka bayan Allah ya ba mu sanin cewa shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya, to lallai mun yi zance na zalunci. Shine har suke nuna takaici, suke nuna damuwansu, suka ce: ha'ula'i qaumun ittakhazu min dunihi ilaha ko aliha. Waɗannan mutanen namu sun riki wani abu ba Allah ba suna bautata masa, laula ya atuna alaihim bi sultanin bayyin.
Ina ma a samu wanda zai zo musu da hujjoji bayyanannu ya ja hankalinsu saboda wannan zalunci da suke kai. To faman azlamu mimman iftara ala Allahi kaziba, waye yafi zalunci ne sama da wanda ya kirkiri karya ya jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala? Kaga babu wanda yafi zalunci sama da wanda ya kirkiri karya ya jingina wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine a yau kuwa Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce wa izi itazaltumuhum, a yayin da kuka nesance su, wa ma ya'buduna, da abin da suke bautatawa, illallah, kuka ce babu wanda za ku bautawa sai Allah, fa'awu ilal kahfi, to ku tattaru zuwa ga wannan kogon, yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, Ubangijinku zai samar muku daga rahamarsa, wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, kuma Allah zai sanya muku dace daga cikin al'amarinku. Mirfaq shine muwafaqa, Allah zai sa muku dace daga cikin al'amarinku. Duk da a larabci idan aka ce mirfaqun, ana faɗar mirfaq ma tafkuna bihi min gada'in wa asha, abun a lokacin da fitina ta tashi, yushiku an yakuna khairu malil muslim, ya kusa ya kasance mafificin dukiyar musulmi, ghanamun yattabi'u bihi sha'abul jibal, wato tumaki da mutum yake kiwatawa yake bin gefe-gefen duwatsu. Wannan shine mafiya alkhairi daga gare shi, da ce shine wanda ya tara manya-manyan dukiyoyi, duk wata fitina daga ƙarƙashin wannan dukiyar tasa take fitowa. Wa mawaqi'ul qatar, yana bin inda zai samu ruwa. Ya firru bi dinihi min alfitan, yana gudu da addininsa saboda fitinar duniya. A sai duniyar nan tana da fitina na musamman. Yau idan ka ce za ka zauna ka bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, akwai waɗanda za su fitine ka. Ku duba Juraij. Juraiju ya tashi saboda yana gudun fitina, ya bar cikin gari ya koma bayan gari, ya je ya yi darbukansa a wajen. Amma fa har bayan garin fitina sai da ta bi shi. Jama'a muna ganewa? Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala baya barin mummunai har sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabe su domin ya ga ya bayyana cewa waɗannan sun yi imani, imani na gaskiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ka samu ci jarabawa. Aran ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa tara shamsa.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Allah ta'ala ya ce wa tara shamsa, zaka ga rana iza bala'at, idan rana ta fito, tazawaru tana karkacewa, shine tazawaru, a wani kira'a tazawaru litashdid. Rana tana gushewa an kahfihim gabarin kogonsu zatal yamini ta ɓarin dama. Wa iza gharabat, a lokacin da ko rana za ta faɗi, taqriduhum tana ƙyale su za ta shimali ta ɓarin hagu. Kenan lokaci da ranan zai fito, ranan baya dukan jikinsu, sai dai kawai ɗan ɓangaren hasken wannan ranan shine ke kaiwa zuwa gare su. Hakanan a lokaci da ranan zai faɗi, ranan baya dukan jikinsu, sai dai hasken zai kai zuwa gare su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Wa hum fi fajwatin, suna cikin farfajiya, minhu, daga cikin wannan kogo. Zalika min ayatillah, yin haka yana daga cikin manya-manyan alamomi da ake gane Allah Tabaraka wa ta'ala. Man yahdillah, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar, fa huwa al-muhtadi, to wannan shine shiryayye. Allah ka shiryar da mu. Wa man yudlil, wanda kuwa aka batar, falan tajida lahu waliyan murshida, ba za ka sama masa ba mataimaki, masoyi, murshidan, wanda zai shiryar da shi ya ajiye shi akan tafarki madaidaiciya. Allah ka shiryar da mu, ka sare mu da mata. Wannan aya tana daga cikin ayoyi da take nuna mu'jiza na Alkur'ani mai girma. Kuma a wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana ishara akan rayuwa na ɗan adam kacokan ɗinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa shamsa, za ka ga rana, iza ɓala'at, a lokacin da rana ta fito. Kaga duk lokaci da rana ta fito, tana fitowa da wani haske da wani ɗumi wadda shine al'in-ikas, wani ɗumi da take haskawa. Wannan ɗumin, a jikin wannan ɗumin akwai ababe da yake da amfani ga fata na ɗan adam, amma zafin ranar kuwa yana da illa shi ma ga fatan ɗan adam. Jama'a, muna ganewa? Shi yasa inda yanzu zaka zauna a rana, rana ya fito ya faɗi a kanka, ya sake fitowa ya faɗi a kanka, watan wata rana idan aka ɗauko surarka na baya da surarka a yanzu, sai an ga cewa ka fi koɗewa akan wancan surar taka ta baya. Saboda wannan ranan da yake fitowa ya faɗi a kanka yana dafa fatan. In fatan na da haske, zai rina fatan, idan fatan na da duhu, zai kara mai duhu. Amma idan da safiya ne, a lokacin da ake da sanyi, shi kuwa wannan hasken ranan akwai abin da ake ce vitamin D a ciki. Wannan vitamin D din akwai abin da ake ce antioxidant. Wannan antioxidant din suna daga cikin ababe da suke taimakawa gangan jikin ɗan adam, wadda musamman fatan ɗan adam yana daga cikin abin da ke karawa fata walƙiya, yake karawa fata inganci, sannan kuma yake karawa fatan ɗan adam haske. Kaga kenan a rana gaba ɗaya akwai amfani, akwai kuma cutarwa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sa su a tsakiyar wannan kogon, ta yadda rana idan zai fito, zafin ranan ba zai duke su ba, amma hasken zai haska har zuwa cikin kogon nasu. Sa'an nan idan ko rana ya zo faɗuwa, to a wannan lokacin ma za ka ga yana wani haske, hasken da babu zafi a ciki, irin lokacin la'asar sakaliya ɗin nan. To a wannan lokacin ma jikinsu na da buƙatar wannan hasken, amma kuwa bayi da buƙatar wancan zafin. Saboda haka zai haska, hasken zai kai zuwa ga kogon, amma kuwa zafin ba zai kai zuwa gare su ba. Jama'a, muna ganewa? Sa'annan kuwa shi wannan lokaci da ranar nan yake haska su, ba bayan su yake haskawa ba, yana haska fuskansu ne. Idan gari zai waye, sai Allah ya juyar da fusakunsu, sai su koma ta ɓangaren rana da zai fito. A lokacin da kuwa a suka zo ranar zai faɗi, sai Ubangiji ya juyar da fuskansu ta inda ranar zai faɗi. Wani zai ce, dan me? Inda yanzu za ka kulle idanunka, inda za ka kulle idanunka, Idan aka kunna wuta a karaba a wannan box ɗin, in aka kunna wuta tare da fatar idonka a rufe yake, sai kaga wannan hasken wutan ya haska da cikin kwakwalwarka. The most largest organ a jikin ɗan adam kuwa shine brain ɗinsa. Saboda gaba ɗayar control na jikin ɗan adam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa masa a kwakwalwansa ne, a kansa. Duk abun da ɗan adam yake yi a duniya, a kai ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa masa wannan a tashan inda abun ake sarrafa wannan abun. Frontal lobes kuma Allah ya yi shi wannan brain na ɗan adam, kwakwalwan ɗan adam, Allah ya yi shi lobes lobes, ma'ana Allah ya yi shi kaso kaso kaso, har kaso guda huɗu ko biyar. Allah ya yi masa akwai frontal lobes, akwai occipital lobes, akwai parietal, akwai kaza, akwai kaza. Waɗannan frontal lobes ɗin shine mutum zai iya yin tunani akan abu, sai kaga goshinsa zai ce masa aiwatar, sai kaga ya shiga aiwatarwa. In kaga mutum ko ya shiru haka, to ba da goshi yanzu yake tunani ba, keyansa ne take yin aiki, ɓangaren keyansa ne take yin aiki. Wannan fa ba wai a magana ba ne da wasu arnan duniya suka faɗa, hatta Qur'ani ya goyi bayan wannan magana ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za mu sanada'u, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za mu riƙe goshinsa, za mu kama shi da goshinsa. Lokacin da Abu Jahal ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah a kusa da Ka'aba, sai ya ce wallahi idan ya sake fita ya je ya ce zai yi sallah a Ka'aba, sai na zo na taka wuyansa, na taka kansa. Annabi ya ce wallahi da zai zo ya taka kaina ina yi wa Allah sujjada, to a ranar kuwa Allah zai nuna muku mala'ika kiri da muzu zai zo ya kama Abu Jahal ya yi sama da shi, kuma ba wanda ya sai kubce shi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tashi zai kwatanta irin hali da shi Abu Jahal yake yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce nasiyatin kadhibatin khati'a.
كاذبة خاطئة.
Allah ya ce goshinsa, nasiyatin, goshinsa, kazibatin, goshi ne makaryaciya. Ka duba bakinsa ne ya ce zai taka manzon Allah, amma Allah ya ce goshinsa ta yi karya. Don a nuna maka frontal lobes nasa ne ya yi wannan mugun tunani da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. To dalili da yasa ake juya su ta mafitar rana da mafaɗar rana, saboda yayin da wannan hasken ya haska, kwakwalwansu yana ci gaba da aiki. Kwakwalwansu na ci gaba da aiki. Idan kwakwalwan na aiki kuwa, akwai pancreas a sefa da anta da sauransu, waɗannan organs guda biyar da suke da haɗari a jikin ɗan adam, to su ma za su ci gaba da aiki. In kwakwalwar mutum yana aiki, to yana ba da sako zuwa ga gangan jikinsa, a ya ringa gangan jikin waɗannan sinadaran da Ubangiji ya sa a gangan jikin su ringa yin aiki. A pancreas shi saifa ya aikinsa shine yana iska a jini a jikin ɗan adam kala biyu ne. Akwai jini da yake ruwa-ruwa, akwai jini da yake ɗauke da iska. Jini da yake ɗauke da iska kuwa shi yake circulating a jikin ɗan adam a cikin kankanin lokaci.
A kowane rana ana samun kamar lita 24 wanda yake circulating a jikin ɗan adam, daga a gangan jikin ɗan adam gaba ɗaya dawo zuwa ga wannan pancreas ɗin. Wani zai ce, to ina za a samu inda lita 24 zai zauna a jikin ɗan adam? A'a, jini da yake juyawa a jikin ɗan adam ya sake komawa wannan wajen ya sake juyawa, to yana juya adadin lita 24 a kowane rana. To amma ba zai yi aiki ba sai in ƙwaƙwalwa yana aiki. Kwakwalwa kuwa ba zai yi aiki ba matuƙar ya samu guri ya yi shuru, ya zama mai duhu. Saboda haka sai Allah yake haska idanunsu da wannan rana da ranan ke fitowa, wannan kwakwalwansu sai yana yin aiki, kwakwalwan yana yin aiki, sanar kuma gangan yana aika wa gangan cikin umarni, gangan jikin yana ci gaba da yin aiki. Sai da suka yi shekara 309 suna zaune a haka. Amma abun da ya fi ba wa kowane likitan duniya mamaki, a jikin ɗan adam, kwakwalwar ɗan adam yana amfani ne da protein daga nau'ukar abinci, yana amfani da protein ne. To protein da kwakwalwar ɗan adam yake absorbing, to daga ina suke samuwa, tunda yanzu ba sa yin aiki, ba sa cin abinci, sai da kuma suka yi shekara 300 har da tara suna kwance a haka? Wani abun sai Allah. Jama'a, muna ganewa? Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. Shi yasa 'yan likitoci waɗanda suka karanta hematology da waɗanda suka karanta physiology da waɗanda suka karanta embryology da sauransu, waɗanda suka karanta abin da ya shafi sassan jikin ɗan adam, in suna karanta ayoyin Allah sun fi kowa mamakin abin da yake ɗauke a cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ka kara mana fahimta. Allah ta'ala ya ce wa tahsabuhum ayqaza.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa tahsabuhum, zaka yi zato da zaka ga waɗannan mutanen, tahsabuhum ayqazan, zaka yi zaton dukkaninsu a falke suke, domin Allah Tabaraka wa ta'ala bai bar idaniyansu ya rufe ba, idaniyansu bai rurrufe ba, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar idaniyar abu buɗe, kamar yadda idan mutum ya mutu ba a rinsa mai ido ba, za ka ga idonsa a buɗe yake. Tahsabuhum aikazan, aikaz jam'u yakiz ne, yakiz shine wanda yake a falke, da yi wa kafin kisra, ba yaqas ba, yakiz, wanda yake a falke. Wa hum ruqud, Allah ya ce amma fa suna bacci. Wa hum ruqud ay wa hum niyamun raqid, suna nan wato sun yi bacci, suna bacci kuma a kwance suke. Wa nuqallibuhum zatal yamini, Allah ya ce muna juya su ta ɓarin dama, wa zata shimali, kuma muna juyar da su zuwa ɓarin hagunsu. Wa kalbuhum, karensu da suka fita da shi, basiɗun zira'aihi bil wasi, yana shimfiɗe da zangarniyar hannayensa, bil wasiɗi, a farfajiyar wannan kogon. Yadda kuka san al'adar kare, idan mai shi yana ciki zai zo bakin ƙofa ya shimfiɗa hannayensa ya kwanta, shi ma ya yi bacci in mai shi yana bacci. To kamar haka wannan karen ya kasance. Wa kalbuhum, karensu, basiɗun zira'aihi, ya shimfiɗa zangarniyar hannayensa, bil wasil, Ai bi fina'il kahaf, wato a farfajiya na wato kahafi, na wato wannan kogo ne, shine a ƙofar kogo yana kwance ya shimfiɗa wato hannayensa. Allah ya ce lawi bala'ta alaihim, ya kai mai karatu, da za ka sinkaye su a lokacin da suke kwancin nan, lawallaita minkum firara, da za ka juya a guje saboda tsoro da za ka ji. Wala muli'ita, a wani kira'a bit tashdidi, wala muli'ita minkum ru'uba, da kuma za a ciccika maka ƙirji da tsoronsu. Allah ya yi haka saboda hikimomi da yawa. Zance ya gabata dangane da barin idan dunansu da yake a buɗe. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar musu idanuwansu yana buɗe, saboda inda a rufe yake, idan idanuwansu a rufe yake suka yi wannan tsawon shekaru, to idanuwansu zai zame ya daskare. Akwai abin da ake ce occipital nerves, wannan jijiya da yake juya ido, yake juya wannan ido din, to wannan jijiya din yana tare da trigeminal nerves. Akwai wasu jijiyoyi da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi akan ɗan adam. To waɗannan trigeminal nerves ɗin suna da alaka da occipital, wannan jijiya da yake juya ido. Wannan jijiya da yake juya ido ɗin a jikin iris, iris shine wani baki a cikin idon mutum, bayan bakin kuma akwai wani ɗigo baki, to wannan shine iris. Akwai conjunctiva, wannan fata da yake ɗauke da wannan bakin, to shi wannan shi ma wani ruwa ne Ubangiji Ta'ala ya sa a cikin wannan goron da aka sa a cikin idon, sa'annar kuma ruwan yana ɗauke da ruwan gishiri. Jama'a, muna ganewa? Da za a bar wannan idon yana rufe, illarsa na farko, idon zai sandare, jijiyan zai sandare haka. Na biyu, idon zai zamanto baya aiki, baya ba da wannan hasken kamar yadda ake buƙata. Kaga zai sa kwakwalwan kansu ba zai yi aiki yadda ya kamata ba. Sai Ubangiji Ta'ala sai ya bar musu idanuwansu a buɗe. Amfanin barin idanuwansu a buɗe a fa'idarsa na uku shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa duk lokaci da ɗan adam ya mutu, to dabbobi hasharat suna shigan kofofi biyar a jikin ɗan adam. Waɗannan kofofi biyar na jikin ɗan adam, dabbobin nan za su wuce su shiga, za shiga hancin mutum, za shiga idon mutum, za shiga kunnen mutum, za shiga adduburar mutum ta kofan gaba ko baya. Jama'a, muna ganewa? Amma lokaci da Ubangiji ya bar musu idanuwansu a buɗe, to Allah ya sa musu haiba, irin karisma da yake sa wa ɗan adam, sai Allah ya bar musu wannan. Duk wani dabba a wancan lokacin yana ganin su a matsayin rayayyu ne. Da fatar mun fahimci abin da nake nufi. To wannan shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa tahsabuhum ayqazan wa hum ruqud. Zaka zaci idanunsu biyu ne, amma bacci suke yi. Wa nukallimuhum zatal yamini wa zatal shimal. Allah ya ce muna juya su dama da hagu. Idan muka juya su, dalili da yasa ake juya su, mun faɗi dalilin guda ɗaya, lokacin da rana zai fito zai haska musu saboda kwakwalwarsu ya ci gaba da aiki. Dalili na biyu, idan suka kwanta a ɓari ɗaya suka jima jimawa mai tsawon gaske, to gwajen zai daskare. Wancan abin da muka ce ƙwaƙwalwa yake bayarwa na sako wa pancreas, a fufu da yake hura jini mai iska a jikin ɗan adam, To a wancan lokaci idan jikin ɗan adam ya yi nauyi ta gefe ɗaya, to jijiyoyin wannan ɓangare ɗin duka za su tottoshe. Idan jijiyoyin suka tottoshe, to gangan jikin zai zame kamar ya mutu. In gangan jikin ya mutu kuwa, ƙasa zai ci su. Jama'a, muna ganewa? Yau saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala sai yana jujjuya su ta ɓarin dama, idan suka yi wani awannin sai juya su ta ɓarin hagu, li'alla ta'akula luhumahumul ard, domin kar ƙasa ta ci naman su. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce lawi tala'ata alaihim, da za ka sinkaye su a lokacin da suke kwancin nan, ka je ka gansu, lawallaita minhum firara, wallahi za ka juya a guje, wala mulita minhum ru'uba, kuma za ka fito zuciyarka na cike da tsoro. Sai Allah ta'ala ya ce wa kazalika.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa kazalika, kamar yadda muka aikata da waɗannan Ashabul Kahfi, ba'asnahum, sai muka tada su, muka tada waɗannan Ashabul Kahfi bayan wasu 'yan shekaru da suka shuɗe a cikin wannan kogo. Muka tada su liyata sa'alu bainahum, don su yi tambaya a tsakanin junansu, kwanaki nawa ko watanni nawa ko tsawon lokaci nawa suka zauna a wannan kogo. Qala qa'ilun minhum, wani mai zance daga cikinsu ya ce, kam labistu, tsawon lokaci nawa ne kuka yi a wannan wuri? Kam labistu, tsawon kwanaki nawa ko awanni nawa ko mintuna nawa, tsawon watanni ko shekaru nawa kuka yi a wannan wuri? Qalu labisna yawman aw ba'da yau. Qalu labisna yawman, wasu daga cikinsu da suka tashi.